Shirin Kafarka Mai Gida. Masu sauraron mu, baran addu'a ne muke yi don zaman lafiya da kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Za mu shiga a cikin shirin mu na Kafarka Mai Gida tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Douglas, shine yake bisa na'urar sarrafa magana, tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin suna na Alhaji Abubakar Grambe. Za mu tsunduma a cikin littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bari mu tsunduma a cikin labarin a yanzu tare da yardan Allah. To masu mu, yanzu za mu shiga a cikin labarin gadan-gadan kamar yadda labari yake badawa idan kuna biye da mu sau da kafa. Amma gabanin haka na ce ku yi ƙoƙari ku je can channel YouTube ku rubuta TV Grambe, ku yi mana subscribe, ku dangwala mana yatsa, ku raba musu abin da aka ce musu partage. Shirin Kafarka Mai Gida na gaida ɗimbin al'umma masu sauraron mu a yanar gizo da aka sani da channel YouTube, sannan masu sauraron mu a nan gida, a gida, a nan kuma ruga da ƙauye da kuma sauran wurare ne. Al'ummar da suke sauraron mu ba mu iya misalin su ba, Allah shine ya san misalin su. Muna godiya da kyakkyawar addu'a da irin manufar da kuke miƙawa a cikin wannan shiri namu. Da haka masu sauraron mu, za mu je a wajen Manu Bubakar wanda yake Libya a yanzu. Na san walakila ya shirya, sai mu ƙoƙarta. Daga bisani masu sauraron mu, yanzu za mu shiga a cikin littafin gadan-gadan. Labarin abin da yake faruwa shine, yanzu a lokacin da wannan magana ta zama badakala a rayuwa, wace irin magana ce? Ita ce wannan matashin da aka ce masa Zaharaddini. Allah sarki, Zaharaddini yana cikin tawuliliyar duniya, amma ku sani yana kuka da takaici da baƙin cikin da yake gani mahaifinsa ya sa su ciki. Tabbas Zaharaddini wannan abin ya tsaya masa a rai, saboda bai yi tunanin mahaifinsa ba a irin wannan sana'a yake yi a duniya. Yanzu fa matan nan da take a asibiti tana wayyo ita kanta, wayyo kanta. Wace ce? Ita ce mai suna Hajiya Mudai. Hajiya Mudai tana cikin ƙalubale na duniya. Allah ya jarabce ta da wani rashin lafiya, rashin lafiyan da ya sa jini yake ɓuɓɓugo mata. Wannan ya sanya likitoci suke da buƙatar a kula da ita, musamman ita ‘yarta ta yi kiran mijinta, kuɗi suke da buƙata. Mai gidanta bai yi mata gaddaba ba saboda sakamakon soyayyar da suke yi tsakanin shi Zaharaddini da kuma matarsa wadda aka ce mata Sara. Yanzu duk wannan abin da yake faruwa ina ne zai ƙarewa? Amma ku biyo mu ku sha labari. A lokacin nan Sara sai ta ɗauki wayarta, tunda ta ga kamar mahaifiyanta akwai ɗan sauƙi tare da ita. Ta kira ‘yar uwarta wadda aka ce mata wa ita ce mai suna Salma. Sai take cewa, "Yaya Salma, yaya Salma?" Ta ce, "Na'am." "Gashi na tafo a gida kuma ban samu ma hutawa ba. Yanzu haka muna asibiti tare da ni da mamata, ba ta da lafiya." A lokacin nan Salma ta ce, "Subhanallahi, me ya same ta?" Ta ce, "Ke dai bari, gashi nan dai wani abu ne rashin lafiya." Ita kan Sara ba ta so ta faɗa ma Salma abin da ita mahaifiyanta take ciki. Mahaifiyanta tana ɗauke da juna biyu. Taɓe can. Yanzu a wannan bijirin labarin masu mu shine mutumin ka wanda aka ce masa wa sunansa David. Yanzu David ya yi iƙirarin zai zo a ƙarfe 3 na dare ne kamar yadda ya faɗa ma matarsa. Matarsa kuma ta yi tattaki har a wurin yayanta tare da wannan ɗan ƙaramin akwati na hannu wanda zoben nan yake a cikinsa. Yanzu yayanta bai amince ba da abin da ta zo masa da shi ta tafi, tunda wannan zobe tana da buƙata. A lokacin nan shi kenan, yanzu yarinyar nan sai ta roshe da kuka ta kai zamme. Idan kuna tuni, waɗanga batutuwan mun faɗe su a jiya, amma mun komo a baya ne saboda ka san matashiyar labarin. Yanzu mutumin ka wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u ya yi shiru yana tunanin maganar da yaron nan ya zo masa da ita duk da ya tafiyarsa. Sun zamna da matarsa, cikinta ya girma, idan za ta yi zama sai ta miƙa hannunta baya ya riga ta kafin ta zauna. Wace ce? Ita ce mai suna Nana Firdaus. Nana Firdausu ta ce, "Mai gida?" Ce, "Na'am." "Lissafin me kake yi kamar kana da tunani?" Sai ce, "Akwai wani tunani da ya wuce in tuna matata, yaushe ne za ta haifu, me za ta samu, yaya kuma za ta rayu da ita da abin da ta haifa?" A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Na san abin da yake baka tsoro.
A zamanin da yayata ta haifu, gabanin kuma 'yar ta fito waje, yayata ta yi bankwana da 'yarta lokacin da ta yi dariya ta gode ma Allah. Shin ko irin wannan tunani kake yi, kana tsammanin nima walakila za ka rasa ni? A zamanin nan sai yake ce mata, to, ko da na yi wannan tunani, na san shi hukumar lahi Allah yadda ya ga dama yaka yi. A zamanin nan sai take ce masa, kwantar da hankalinka. In Allah ya so ya yarda da yardarsa muke yin magana, za ni haifu lafiya, kuma abin da na haifa da ni da shi za mu rayu tare da kai da yardar Ubangiji. Allah na nike roƙo ba don kwami ba saboda samun farin cikinka da jin daɗinka a rayuwa. Na san akwai abubuwan da suke tsoratar da kai kuma suke tara maka hankali. Mai gidana ya ce na'am, amma ka faɗa min shi menene yake tare da kai a yanzu? Duk wacce magana da ka faɗa min ba na ce ba ta da alaƙa da abin da na faɗa maka ba. Sai ke cewa ke dai bari. Nana Firdausu ta ce na'am. Yaron gane ya zo a gurina wanda aka ce masa wa Zahraddin. I kam na ga alamar haka don fuska tana bayyanawa. Sai take cewa Zahraddin yana cikin wani ƙalubale, sai dai bai faɗa mini komai ba. Amma ya faɗa mini menene amfanin dukiyar mahaifinsa. Wannan maganar ta takura rayuwata kuma na yi shiru ina lissafi. Yanzu zamanin gada 'ya'ya in sun gadi dukiya suke ƙoƙarin nan da nan su raba ta, amma ga wani yaro yana ƙoƙarin cewa dukiyar mahaifinsa ba ta da amfani? Lalle wannan magana tana son dubawa. A lokacin nan sai take ce masa, to ka taya sa da addu'a Allah ya warware masa abin da yake cikinsa. Ka san mai gidana ya ce na'am. Ai kowace dukiya tana da mazamni, ko dare daji ai bai rasa wurin kwana. A lokacin nan sai ya ce mata kice me? Ta ce i mai gidana. A lokacin nan sai ta ce wai, sai ce wai yo na ayo kai na tashi, ya aka yi ne? Cikin ne? Sai ta ce kaga da na ce wai shikenan sai kai dibin zan haifu a yanzu? Har yanzu da saura, likitoci sun bani lokaci. A lokacin nan shikenan sai yake ce mata kin gani dai ina son kula da ke, ba na so in yi nisa da ke don Allah. Ta ce masa ba komi, ka kula da kanka. Wannan magana da ta faɗa masa ya yi ji daɗi sosai, ya juya ya kalle ta ya yi murmushi, ya nuna farin cikinsa ƙarara a wurin matarsa. Yanzu lokacin nan shikenan ma rama a wannan labari menene yake faruwa? Mutumniyarka mai suna Salma yarsa ce wadda take gidan mijinta wanda aka ce masa Masalo. A lokacin nan shikenan Masalo ya zo daga wurin aiki sai iske matarsa kamar a tsaitsaye, in an ce tsaitsaye kamar mutum hankalinsa ba a kwance ba. Sai ke cewa masoyiyata, abin ƙaunata, farin cikin raina, me yake damunki ne? A lokacin nan sai take cewa abin da yake ciki ne ya hana mun zama, idan na zamna sai in ji kamar ana duka na. Masalo ya yi dariya a lokacin nan ta ce au, dariya ma na baka kenan. Sai ce to ya ni iya, tunda abin da yake ciki ne, ni kuma ai ba zan iya faɗa da shi ba. A zamanin nan sai ta ce mai gida zauna, amshi ga ruwa mai sanyi ka sha. Yana amsa ruwa ya sha, ya yi ajiyar zuciya, ya ce godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, hukumar lahi gagar misali wanda yake misali. A lokacin nan shikenan sai take cewa tun da ƙanwata ta tafi daga baya kuma wani ƙalubale ya danno mata. Sai yake cewa me ya faru? A lokacin nan sai take cewa ɗazun nan ta kira ni, mamata tana asibiti su da ita, mamata ce ba ta da lafiya. Masalo yake cewa to akwai wani abu da kike so a yi ne? Kina da buƙatar tafiya ne ko za mu je ne? Sai take cewa ito ka bari in sake kira in ni ji da wani labari, wala Allah za mu leƙawa don mu gane ta. Wai kuna tuni Salma fa ita ce wadda ita mai suna Hajiya Mude ta ci mutuncin Salma, amma yau ga Salma tana tausaya mata. Lalle kai yan iya magana suka ce duk abin da ya baka wata rana dariya, wata rana zai baka tausayi. Wannan ya sanya yanzu kai ita mahaifiyar nan ta Sara wadda aka ce mata Hajiya Mudai tana cikin wala hauli wala quwwata illa billah. A zamanin wannan labari ma mu me ya faru wanda aka ce masa kan kura shine kan kurawa kan kura mutumin ka ne wanda yake shi mai tsatsauran ra'ayi ne. A lokacin nan shikenan sai yake cewa kai kai, sai ce me kake faɗa ne? Sai ya ce masa Hadi ɗan baba ya ce na'am, menene ya kamata mu yi yanzu? Sai ya ce ka bari za mu je majalisar mu, idan muka je majalisar mu mu ba da sunan yaron nan mai suna Mubarak. Kaga maimakon Mubarak diyar mu ko matan mu, ai kaga yanzu sa'a ta samu. Shin ba cewa aka yi daga Alhaji Idrisa Gamzaki ba sai kai? Sai ce a'a, Ba ni ne kan kura ba, akwai wani a gabana. Sai ce, to gabanin haka, kai dai mu shirya wannan labari. Shin ba a iya tambaya? Idan kana adashe hannu ɗaya ko biyu, ba za ka tambayi hannu guda ba? Sai ce, me kake nufi? Sai ce, mu tambaya mu ce mu ne za mu bayar. Sai ce, ka san hukumarmu tana da tsari. Idan muka ce mu shige mata gaba, to walakila ita za ta ga kamar mun saba mata. A zamanin nan sai yake cewa, i to, gaskiyarka, amma ni ba abin da za ni ce maka face alheri. Yanzu daga cikin wannan magana, masu sauraron mu, abin da yake faruwa shine, shi mutumin ka wanda aka ce masa wa sunansa Alhaji Kuku. Yanzu Alhaji Kuku ya ɗauki wayarsa ya kira, da ya kira wa yake kira? Yana kiran wanda aka ce masa kan kura ne. Sai ce, kai kan kura, wai wannan abin bai ƙare ba har yanzu? Sai ce, da sauran zomo a gaba har yanzu. A lokacin nan sai ce, ba komi, komi zai yi daidai in dai muna da rayuwa. A cikin wannan labari, masu mu, mutumin ka mai suna Zaharaddini yana gida. Yanzu Zaharaddini yana zamne yana lissafi. A zamanin nan shikenan sai yake cewa, ya Allah, ina roƙonka, Allah ka fiddar da ni daga cikin wannan ƙangi da nake, don ni a wurina ƙangi ne, in ji mai suna Zaharaddin. Me yake faruwa a wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai? Yanzu a lokacin nan shikenan ƙanwarsa ta fita daga nan tuntuni, ta tafi tana cikin motar ta, ta yi gadau-gadau, in ta kai dungu ta kai mari. Zobe ba ta iya zuwa da shi gidanta, kuma ba ta iya aje shi a gidan yayanta saboda yayanta ya hana. Yanzu menene za ta yi? Mijinta ya kira ta ya ce zai zo a ƙarfe 3 na dare. Tabbat ta fahimci mijinta shi ma ɗan shan jini ne. Lalle fa, yanzu kai mai suna Tsayyaba, daɗa an ce, wai mai karambani yana rigan mai karataccen kwana mutuwa. Yanzu sai take ganin lalle kam kamar gobe ne ta mutu. Lalle abin da babba ya hango yaro ba zai gane ba. Duk da mahaifina mai laifi ne da illa, ashe ya san illar da yake cikin wannan aiki ne so ya hana aure na da mai suna Dabi? Babana ya yi gaskiya, duk da laifinsa mai yawa ne, amma sam ban gane ba. Yanzu kai na fahimci karatu, ta ya zan in fita daga cikin wannan mudakkama? Idan ba haka ba, lalle ƙaryata ta ƙare. In ji wa? In ji mai suna Tsayyaba. Yanzu a cikin wannan magana, masu sauraronmu, na wannan littafi, menene yake faruwa? Yanzu Tsayyaba sai ta kama mota ta ɗanɓara mata gudu, za ta tafiya bakin ruwa, bakin ruwa. Tana tafiya tana kuka, tana tafiya tana kuka. Kar ku manta, a wannan littafin, masu sauraronmu, ta faɗa ma mijinta komi ya samu sakamakon saƙonnin da suka yi tsakaninsu na waya. Yana tambayarta, shin zoben nan kin samo shi? Ta ce, me kake tamna na baka na tuɗa? Muna maida muku labarin baya don ku fahimci wannan littafi. Yanzu gaugawar da mijinta yake yi ya zo ya iska wannan zobe. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Yanzu a cikin wannan labari, masu mu, na wannan littafi shine jalla abin da yake faruwa. Yanzu tsanani da ciwo na zafi da raɗaɗi ya hana mai suna Hajiya Mudai rufe bakinta. Faɗa take tana ƙarawa. Ciwo, zafi, raɗaɗi, kuwa, ifu, ba kalma irin wadda musulmi ya kamata ya yi idan yana cikin matsala ko yana cikin jin zafi. Babu la ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Babu wannan kalma a cikin bakin mai suna Hajiya Mudai. Yanzu malaman kiwon lafiya da suke iya ƙoƙarinsu akan wannan magana, masu mu, tabbat yanzu duk abin da yake tare da ita ya yoye, in ce ya yoye, ya zube. Me yake faruwa? Yanzu kai daɗa Hajiya Mudai ciwo bai barta ba. Ji kake yi ko ji take yi kamar yadda take faɗa ma 'yarta, kamar ana hura wuta a cikin cikinta, kamar an ɗora tukunyar ɗori a cikin cikinta. Wuta da zafi da jikinta yake ɗauka, ji take kamar ta solci. La haula wala quwwata illa billah. Hajiya Mudai ta koma baƙa, Duk da tana fara, sakamakon jin daɗi da shafa mai ta yi fari tas. Amma idan ka ga Hajiya Mudai, za ka ce ta shekara kwance a asibiti. Likitocin da suke kula da ita, duk da ba tsoro suke ba da irin rashin lafiyar da suke gani ga mutane, wannan ya ba su mamaki abin da ya faru ga wannan mata. A cikin awowi Hajiya Mudai ta canza kamarta. Yanzu ita da take wurinta, dare ya yi, mijinta ya kasa haƙuri saboda yana da buƙatar matarsa. Ya tashi ya tafi a asibiti don wurin matarsa, yana zuwa ya samu matarsa tana kuka. Sara ta ce, "Na'am, me ke faruwa ne?" Sai take cewa, "Ba abin da yake faruwa, zo ka ga mamata." A lokacin nan shikenan yana jin tsoron shiga, duk da ya kira 'yan daba su bar kashe ta, amma sai ya daura zuciyarsa don leƙawa. A lokacin da ya shiga, sai iske ta a kwance, ta yi baƙi ƙirin, ta tamuƙe, fuskarta ta zama kamar fuskar abin tsoro, sannan gashin kanta ya yamuce. Kyakkyawa ce fa. Sai yake cewa, "Sara, ina mama take ne?" Ta ce, "Ga ta nan." Ce, "Haba, wannan ba ita ce ba, mama fara ce fa, sannan tana da haske, sannan kuma ai tabarkalla, amma kina nuna mini wannan abin kamar sarka ta kame, sannan ki ce mini mama ce?" A lokacin nan yar sai ta kece da kuka kuma sai take cewa, "Wallahi mama ta ce." A lokacin nan sai yake cewa, "Subhanallahi." A zamanin nan ne sai likita yake cewa, "Kar ka yi mamaki, Allah shine yake da ƙarfi da iko akan komai. Yadda ka san na'ura ta niƙa irin ta ƙarfe ko ta injin ƙarfe wadda take murje ƙarfe ta maidai gari ko ruwa, kamar yadda ka san ana iya narke zinariya ko azurfa a maida ta ruwa, to Allah ya wuce wannan abin da kake tunani. Idan Allah ya so abin, ƙibtawa da bismillah labarin ya ƙare." Wannan ne yake masa magana. Wane ne? Wani malamin kiwon lafiya. Ya ce, "Sunana Sa'id, ina faɗa maka wannan magana, babu irin rashin lafiyar da bamu gani ba, amma na wannan hajiya abin tsoro ne. A cikin awoyi guda 2 zuwa 3 a yanzu, ka diba yadda hajiya ta koma, ka ce ba ita ba." A lokacin nan sai ke ta, "Kai kai," in ji wa? In ji Zaharaddini. Ya ce, "Sam ba zan yadda ba, ya za a yi haka a kawo hajiya lafiya dan ɗan ciwon ciki sai a ce min ita ce wannan?" Sai ce, "Kwantar da hankalinka, na san ka yi karatu kuma kana da ilimi, sannan kuma kai musulmi ne. Shin ka yarda da Allah na iya yin komai?" Ya ce, "Kwarai kuwa." Ya ce, "To me abin mamaki a ciki? Zo ka saurari ta, tana son yi maka magana." A lokacin da ya shiga, Hajiya Mu dai ce ta ce, "Ni dai ce, ni dai ce Zaharaddini, menene abin tsoro? Kwantar da hankalinka, zauna, ina da wani labari da nake so in faɗa maka." Yatta tana zamne yana zamne, sai take cewa, "Don Allah Zaharaddini, kana iya yi mini wata alfarma?" Sai ce, "Wace irin alfarma, hajiya?" Sai take cewa, "Ina so a kira mini Alhaji Rabi'u, tsofan mijina." A lokacin nan sai ke cewa, "A yanzu a cikin wannan tsofan dare?" Sai take cewa, "Haka ne, Allah zai ga damar in ga gobe, kuma Allah in ya ga dama haka ba zai kasance ba, amma idan Allah ya samu ga gobe da rai, ka kira mini shi. Labarin da nake so in bada sai a gabansa." Yanzu a cikin wani magana ma mu na wannan littafi shine zai tafiya, sai ta yi daga hannunta, jikinta baya da ƙarfi, sai take cewa, "Akwai wani mutum ina so shi ma a kira sa." Ya ce, "Waye shi?" "Mun taɓa zuwa da kai a gurinsa, wannan mutumin nau da yake mini aiki." Sai ce, "Shi kenan." Yanzu ya taso a cikin mutuwar jiki, jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya tashi, tsoro ya kama shi. Yarinyar nan mai suna Tsayyaba ta je a bakin ruwa. A lokacin da ta je bakin ruwa, shikenan sai ta yi tsaye, ta duba hannunta na dama da na hagu, tunda bata shiga ruwan ba, amma tana bakin ruwa. A zamanin nan shikenan sai ta yi tsugunne, ta buɗe wannan ɗan ƙaramin akwati, A lokacin nan shikenan sai ta ɗobo zobe. A lokacin da ta ɗobo zobe, a wannan zamani da nake muku magana, dare ya soma. A zamanin nan bata ji tsoro ba, duk da a wannan lokaci akwai mutane masu jirage na bisa ruwa, masu walakila kamun kifi da dai sauransu, ko masu wanka, ko masu son futawa bakin ruwa. Akwai alamar mutane a wannan yanki. A lokacin da ta ɗebo zobe, yanzu ta kalli zobe, sai yake cewa, yanzu Tsayyaba, adalcin da zaki min ke ga? Nufinki ki kaɗa ni ruwa. Sai ta firgita. To, ba na ƙi ba, tunda ba ki iya aje ni. Dama Zaharaddini ya yi gudun haka. Da baki matsa ba, da ban faɗa ma Zaharaddini labarin komai ba. Da za mu yi zama tare da shi har tsawon wani lokaci. Amma saboda gaugawarki, yanzu gashi allura ta tono galma. Ina so in gaya miki wata magana shine, idan kika kaɗa ni a cikin ruwa, lalle kam, in dai ruwan ya haɗe ni, to ki tabbatar da arzikinku shi ma zai haɗe, babu labarinsa. A lokacin nan ta yi tsaye, ga ta da zobe riƙe da hannunta, sai yake ce mata, dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Kuma a tare a tare ba ta raba kare da kura, saboda kaɗa ni ruwa bai hana mijinki ya sha jininki. Da ta ji haka, a lokacin nan tar firgita, tsoro ya kama ta, ta danna zuciyarta. A lokacin nan shikenan ta bankare hannu, ta yi kwance-kwance kwancin kwana, ta wurga wannan zobe nesa har kusan can tsakiya ga irin ƙarfin jifarta, walakila ko da metar 40 ko 30 walakila zai kai. Haka zoben ya faɗa tsubul a cikin ruwa. Shikenan yanzu ɗan akwatin yana hannunta, shi ma sai ta wurga sa a cikin ruwa. Yanzu kai ta juyo ta zo a gurin mota, jikinta na karkarwa, jikinta yana makarkata rap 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 rap. Yanzu kai jikinta baya ɗaukanta. Ta kame motarta, ƙofar mota, ta shiga ta zauna, amma zufa ya fara ɓamɓaro mata daga sama har ƙasa. A lokacin nan jikinta yana rawa, ta rufe ƙofar mota. Wani abin mamaki a wannan labari ma mu shine, yanzu me yake faruwa? Alhaji Gamzaki, an ce daɗa sai dare yayi dare ake sai da fata kura, sannan ta bunsuru ta ƙare. A zamanin nan sai ga waya suna kabar juna tsakanin su su biyu, shi Gamzaki da mai suna David. Sai ke ce masa, Alhaji Gamzaki ya ce na'am, albishirinka? Ya ce goro, ina komawa gida komai ya tafi daidai. Sai ce kamar? Ya ce maganar zobe mana, ai yana hannun matata. Wannan matar tawa masoyiyata ce, ta yi farautar zoben ta samu kuma ta aje shi, sai na dawo. Gamzaki ya ce masa, idan ko haka ta kasance, kaga shikenan sai mu ci karenmu babu babbaka ba tare da matsala ba. A lokacin nan shikenan yanzu suna wannan magana da shi. A zamanin nan shikenan sai wayarsu ta tsaya. Yanzu wace ce? Ita ce mai suna Tsayyaba. Tsayyaba ta ɗauki motarta, yanzu tana kan hanya don komawa a gida. Amma Tsayyaba sai take jin motsi ko samata a cikin motarta. Wani lokaci ta juya sai ta ga kamar ba ita ɗaya ce a cikin mota ba. Sai ta tambayi kanta, wai waye a nan? Amma babu abin da ake ce mata face shiru. Haka dai za ta ƙara tuƙawa. Wannan yana nuna Tsayyaba ta tsorata sosai. Ko da ta je a gida, tana shiga a cikin gida sai ta faɗo a bisa kujera, sai ta fara kuka. Kuka mai ƙarfi, kukan da ya tsoratar da sauran ma'aikatan gidan waɗanda suke kula da ita. Za ka ce ita ce ma wa matar shugaba. Me ake nufi da haka? Shi mai gadi da kansa sai da ya zaburo. A lokacin da suka zo nan da nan suka rufe ta, suka tsaitsaya. Ranke daɗe, menene kike so? Wa ya taɓa ki?
Faɗa mana kowa ne mu je mu yi kace-kace da shi a yanzu. Amma sam bata ba kowa amsa ba. A wannan lokaci dare ya halba. Ma'aikatan sun yi iya ƙoƙarinsu, sai ta ce ba kome. Na tuna da mutuwar mahaifina ne. Da a ce mahaifina na da rai, da yanzu na gansa a yau a cikin idanuna. A ma'aikatan sai suka fita suka ci uf, zancen banza, ta ba mu wahala, ta tara mana gajiya, mu ce muke ma wani taɓa ta. Amma mai gidan zai zo ƙarfe 3 na dare, wala Allah ko aikin zai rage muna. A cikin wannan littafi ma ranmu, Zaraddini ya dawo a gida. Sai take Zaraddini yake cewa, Sara ta ce na'am, me yasa ba za ki kwana a wurin mahaifiyanki ba? Ta ce ai a gaban ka likita ya ce mu tafiyar mu, idan Allah ya kai mu gobe da safe sai mu dawo. Za su iya kula da ita gwargwadon hali, ko da ina nan babu wani abu da zan iya yi face abin da nake gani ga mahaifiyata. A lokacin nan ta ce mai gida ce na'am, duniya abin tsoro ce. Sai ce wannan gaskiya ne, amma mai gidana, wannan rashin lafiya na mahaifiyata yana da alaƙa da zamba cikin aminci. A lokacin nan sai ya ce ki mata addu'a Allah ya bata lafiya, ya fi wannan zance. Masu mu, za mu huta. Kun san an ce rai gora ne, ruwa aka bashi. Za mu sha ruwa mu koma aiki, daga baya za mu dawo idan fa Allah ya yi. Haruna, ko ka kira Hassan mai shayi? To bari mu ji wannan. Sahabi Umar, idan kana kusa.